بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 9 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad, 10 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 27 ne da 27 da watan 8 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Al-Izziya a wannan masallaci mai tarin albarka na An-Nur da yake Premier Cassis a wannan unguwa ta kufan ta makoyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda a duk rana irin ta wannan wunin muna gabatar da karatu duk mako tsakanin sallar magariba da sallar risha'i a wannan masallacin, kuma a cikin fiqhun mazhabar Imam Malik dan Anas. Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya kuma gafarta masa ya karɓa masa abubuwan da ya gabatar na addini da mu da su baki ɗaya. Yau za mu tashi darasi na 16 a cikin jerin darussa da muke gabatarwa, wanda a satin da ya gabata a darasi na 15 mun tuke banzancen abin da ya shafi sunnoni. Mun yi bayanin sunnonin da suke cikin sallah. Haka ne jama'a? Muka ce sallah na da sunna guda 18, muka zano farille guda 14, sunna guda 10 nawa? 18. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga yau za mu tashi akan abun da yake mustahabbi, shi ba farilla ba, shi ba sunna ba, sai dai mustahabbi ne. An so, sunna ce wanda amma bata kai a matsayi ba na alal wujub. In kai zaka samu lada, in kuma baka yi baka da laifi. Mun fahimta? In baka yi ba baka da laifi. Malaci wa mustahabbatus salati tazidu ala 30 fadila. Mustahabban sallah, malaci, sun haura guda 30. Mustahabbi, ababin da aka so mutun ya gabatar a sallah, malaci sun haura guda 30. Al'ula, abana farin, qira'atul ma'mum ma al-imam fi sirriyati, karatun mamu tare da liman a sallah da ake asirta karatu. A sallar da liman yake asirta karatu, a mazhabar Imam Malik a nan mustahabbi ne kai ma mamu kai karatu. Amma a gun malaman hadisi wajibi ne idan baka jin karatu liman kai karatu. Mun baita kuma irin wannan akan wannan fatawar muke cewa in har baka jin karatun liman to ya zan wajibi kai karatu. Amma in kana jin sautin liman kai ba sai kai karatu ba. Mun fahimta? To a nan abin da malai yake so ya nuna mana shine ita sallar da ake asirta karatu, to an so kai ma kai karatu. To tambaya, idan ba kai karatu mi za ka yi? Na'am, ana sallata asirtawa azhar ko la'asar ko kuma raka'a ta ƙarshe cikin magariba ko raka'a bin lisha'i, sai kai kawai kai shiru. Kana ganin tunani ba zai awon gaba da kai ba? Eh, tsakani ba da Allah. Kaga mutum zai fara tunanin ya kamata shi ba a ce baɗi waraka yayi an kai mai amarya. Kaga an samu jarabawa, an samu jarabawa. Haka ne ko? Kaga daga nan kuma sai a rasa kuma anina a cikin sallah. Shi yasa malaman hadisi suke ganin wajibcin karatu a lokacin da baka jin karatun liman. Allah ya datar da mu. Malai ce asaniya, abu nabi, raf'ul yadaini inda shuru'i fi takbiratul ihram, daga hannaye a lokacin da shuru'i, ai inda libtida'i, wajen somawa, wajen farawa, fi takbiratul ihram, akbar harama.
Abinda malike so ya nuna mana a nan shine, idan ka zo zaka yi kabbara harama, to mustahabbi ne ka daga hannu sama. Bal ma wannan sunna ce daga cikin sunnonin sallah, domin annabin Allah duk lokacin da zai daga hannu zai kabbara harama, yarfa'u yadayhi, ya daga hannayensa. Ita kabbara harama wajibi ce, farilla ce, amma sai suka nuna nan cewa sunna ai mustahabbi ne in ka zo ka daga hannu. Shi kuma daga hannu yana da siga guda uku a cikin sallah. Yana da siga guda nawa? Guda uku. Sigar farin, kai kabbara sannan ka daga hannu, ka ce Allahu akbar, sai ka daga hannu daidai kunne ko kuma daidai ekwalkinka. Siga ta biyu, ka daga hannu tare da kabbara a tare, Allahu akbar. Mun bayyana. Siga ta uku kuma shine ka daga hannu sai ka maido hannun kuma sai kai kabbara, kana zuwa ka tsaya misal haka, Allahu akbar. Wannan duka ya halitta, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wajen daga hannayen ana daidaita su ne da kunne, hannu daidai kunne ake daidaita shi haka, ko kuma daidai kafada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Da ka kashe da mu da ka zo sallah kana haka. Eh, akwai wasu ga mutun yayi haka, duk tsabar ustazaci ne ko me ba mu sani ba. Wannan kuskure ne. Wasu ma haka suke yi, wani ma sai ya tabo kunnensa gaba ɗaya. Abin da yake sunna shine zaka buɗe hannayenka su daidaita da kafadu ko kuma mi kunne. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. Malaka cewa fi takbiratul ihram faqat, a inda daga hannu yake zamantowa mustahabbi a wajen kabbara harama kadai, yuhadhi bihi ma mankibaihi qa'imataini. Malace zai daidaita da mankibain, kafadunsa guda biyu a tsaye, wanda suke tsaye. Kaka ta kaka haka, a ka saki kafadunka suna tsaye yadda suke da kyau, sannan ka daidaita da su. Abu na uku, wa tatwilul qira'ati fi as-subhi waz-zuhri, lakin fi as-subhi atwal. Malace da tsawaita karatu a cikin sallar asubahin da sallar azhar. Mustahabbi ne in zaka yi sallah ka tsawaita karatu, an so ka dan ja dogon karatu a sallar asuba da kuma sallar azhar. Ba a jan karatu dogon karatu a sallar magariba, ba a jan dogon karatu a sallar la'asar, ba a jan karatu a dogon karatu a sallar isha'i. A sunnar manzo Allah baya yi, saboda akwai laru in ga duwa duka wayannan lokutan guda uku da aka ambata, kusan kowane lokaci akwai wasu darurat da suke shagaltar da mutane. Abu na fari, in ka ɗauki sallar la'asar, in dai ba gauro ba, wanda bai da mata, wanda yake shi dallin dalbin kawai shi kare kamar fitilan mashin, bai da kowa. To in dai ba gauro ba, duk magidaci da an yi la'asar tunaninsa ya kai ce fa ne a ina? A gida. Kuma sai ka zo masallaci ka riƙe shi, ka kyauta, kaga zaka hada husuma tsakanin shi da iyalinsa. Haka ne ko ba ka ba ne? Kun fahimta? Da ka sallar la'asar ba a jin dogon karatu. Sallar magariba, in ka lura, lokacin takaitacce ne, lokacin takaitacce ne. Sallar kuma isha'i, wala Allah yuwa akwai yuwa, akwai gajiya da makamancin wannan. To amma dai sallar subahin mustahabbi ne ka ja dogon karatu, shi ma kaka kora mutane a masallaci. Aka sallar azhar, sai dai kuma an fi son ka tsawaita karatu a sallar subahin bisa azhar, ma'ana sallar azhar karatunta yafi tsawo bisa da sallar azhar. Ina ba ta mun fahimci wannan karatu, wannan sun mustahabi ne. Malati wa taksiruha fil asri, wa taksiruha, da takaita karatun a gajerantar da shi, ayi gajeren karatu a sallar la'asar. Wa tawassutuha fil isha'i, da kuma tsakaita shi zaman to tsaka tsakiya omile a sallar isha. Sallar azhar a dan tsawaita, amma subahin ta hi tsawo. Maƙisha'i magariba gaba ɗaya afwan la'asar a gajerantar da karatu. Lisha kuma mala ya ce shi kuma a dan tsaka tsake, shi ba dogo ba, shi kuma ba gajere ba. Wa taqsirur raka'ati thaniya 'anil ula, da kuma takaita raka'a ta biyu akan ta farin, ma'ana jima wadda zaka yi a raka'a ta farin kar ya kai Juma'a da zaka yi a ta biyu kada ya kai da raka'a ta fari. Idan zaka yi minti karatun minti 5 a raka'a ta farko, to raka'a ta biyu ba a son kai minti 5. Saboda aikin annabi na karantar da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk sallarsa da yake ta farilla, raka'a farin karatunta ya haura wa raka'a ta biyu. Ma'ana idan zai karanta shahi ɗaya a raka'a farin, to idan ya zo raka'a ta biyu wace karanta rabin shahi. Mamace karatu wannan shine kuma in ka diba shine kamar adalci na tafiya, saboda musulunci yana tafiya da tsari. Akwai hikima kware da gaske, in mutum bai hararo abu ba zai gane ba. Amma an zo masallaci kaga yanzu ana cikin bawa lokacin da ake fara sallah, to kuma kakka gajiyar da mutane har tunanin su fita cikin sallar. Ba a son mutum ya zo sallah kuma ya hita wajen sallah. So ake da gangar jikin da zuciyar da tunanin gaba ɗaya su yi sallah. Amma idan ka ja dogon karatu, to gangar jikin ta tsaya, tunanin da zuciyar kuma sun fita waje. Daga lokacin da aka yi wannan kuma an samu jarabawa a cikin sallah. Allah ya ka saukin al'amari. Mala yake cewa wa taqsirul julus al-awwal an thani, da ta gajerantar da zaman farin akan na biyu. Zama na biyu yayi na farko tsawo, tunda zaman farin tahiyya ake karantawa, amma zama na biyu zaka yi tahiyya kai wa manzon Allah salati, haka ne? Sannan kuma kai roki Allah ya kare ka da ababe guda huɗu. Allah ya tsare ka da azaba ta kabari, da azaba ta jahannama, da azaba ta fitina, ta fitinar rayuwa da ta mutuwa, da kuma sharrin masihid dajjal. Sannan kuma ka koro da addu'o'i bukatunka na yau da gobe. Kasuwa ta dan kulle, Allah ya buɗe maka ita. Ka kasa gane sha'anin amarya, kai addu'a Allah ya kabo hankalinta. Duk wata buƙatar ka a nan ake yi, domin a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata addu'a da ake ta buƙata bayan sallar farilla. Ana addu'a ne a cikin sallah. Wannan karatun ya kamata kowa ya riƙe sa. In dai zaka yi da manzon Allah sallallahu alaihi yayi, to annabin Allah baya addu'a ta mas'ala ka arrada wa Allah bukatunka, ka kai kukanka ga Allah a bayan sallar farilla, ba a yi. Ana yi ne cikin sallah a zaman tahiyya ko kuma cikin sujuda. Idan aka yi da sallah, to akwai abin da manzon Allah ya karantar da mu, azkar ba'da salami min as-salati, shi zaka yi. In ko kana buƙatar kai addu'a, to sai ka tashi kai nafila a lokacin, kuma ba laihi kai addu'a bayan nafila ta buƙata. Mun bace karatun ko? Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa qawlu rabbana walakal hamd, da kuma fadar ubangijinka kai ne mafi cancantar a godewa, lil ma'mumi da mamu, inda qawli al-imam sami Allahu liman hamida. A lokacin da liman yake sami Allahu liman hamida, Allah ya karɓa ma wanda yake masa godiya ta hanyar ba salada, to sai mamu ya ce rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana walakal hamdu. Siga guda nawa? Guda huɗu. Duk wanda kai ya tabbata a sunnar annabi. Ko ka ce rabbana walakal hamdu, ko ka ce rabbana lakal hamdu ka shahe wawun, ko ka ce allahumma rabbana lakal hamdu, ko kuma allahumma rabbana walakal hamdu. Duk wanda kai a cikin su ka dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana son ma ka dinga tanawubi, kana yi shan shi. Yau in ka sami rabbana lakal hamdu, azar ka ce allahumma rabbana walakal hamdu, allahumma rabbana lakal hamdu, ta tattanza, ana buƙatar wannan. Malike cewa walil fazzi ba'da ma yaquluha, da kuma bayan mamu wanda ke sallah shi kadai. Alam akwai wata mas'ala, shine cewa ita sami Allahu liman hamida khassun bil imam aw hatta al ma'mun yusharikuna fiha. To ikhtalafa al fuqaha inda hadhihi al mas'ala. Malamai sun yi saɓani a wannan mas'alar cewa sami Allahu liman hamida ta liman ce ko kuma hadda mamu. Wasu suka ce musamman ma malaman hadisi suka tafi akan cewa sami Allahu liman hamida liman zai fada, mamu zai fada. Suka ce ai ita sami Allahu liman hamida addu'ar tashi daga ruku, daga tasowa ce.
Rabbana lakal hamdu kuma addu'ar tsayuwa ce, wanda fatawar al-Imam Sheikhul Islam Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala. Sai dai malamai daga cikin jamhurikin malamai, daga ciki akwai malaman Malikiya, suka ce sami Allahu liman hamida ta liman ce kadai, sai ko wanda yake sallah shi shi kadai baya tare da liman. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malace wat tasbihu fi ruku'i, da yin tasbihi a cikin ruku'i, was sujudi, da kuma sujuda. Shi daga ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi so uku ko so biyar ko so bakwai. Mun bayyanta wannan tasbihin a ruku'i, zaka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, kace ma'anarsa tsarki ya tabbatar wa Ubangiji al'azim mai girma. In ga ce wa bihamdihi, tsarki tare da godiya sun tabbata wa Allah ma'abuci girma. Idan ga ce subhana rabbiyal a'la, kane tsarki ya tabbata da Ubangiji mafi ɗaukaka. To a ruku'i ana yi, zaka faɗi na ruku'i, na sujuda ma kai. Ba a karanta alqur'ani a cikin sujuda ko kuma cikin ruku'i. Sujudar zaka iya karanta in har addu'a ce, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba a matsayin qur'ani ba, a matsayin addu'a zaka iya karantawa. Bal ma wasu ba su da lokacin yin addu'a, wallahi wallahi akwai wanda ba su da lokaci, kamar wani fagari yake kawai ya bata lokaci, garin bata lokaci ne ta addu'a, ta addu'a ga tai mun tai da hanyar zuwa abun sana famar shi, wai sun tai sana famar shi. Ana zagarci ne. Allah ya samu wani lafiya. Malai yake cewa wat ta'minu sirran, da kuma amin shine faɗin amin. To nan fa muna za mu rabu da malam, ku yi haƙuri. Kalmar sirran ya ce ana faɗin amin a ɓoye, wanda su malaman Malikiya sun tafi akan cewa liman baya furta amin in ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce amin kite a zuciya, sai ma muku ce amin a bayyane. To wannan kuma ya ci karo da karantarwar manzon Allah, saboda hadisin Annabi Muhammad yake cewa idza amana al-imamu fa aminu. Idan liman ya ce amin, to kuma ku ce amin. To ya zaka gane liman ya ce amin? A shekara abun a hili ake yi ko? Kuma shi kansa shugaban halitta ai liman ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar farilla sai da shekara 13 yana ba da ta. Shekara 13 yana ba da sallar farilla. Kuma duka a sallolin annabi da ya bayar yana faɗin amin a ciki. Mun fahimta ma'anar amin, za mu zo mu ga meye ma'anar amin. To ana idan aka yi da Fatiha to ku ce amin. Kuma ka kai wasa da faɗin amin, saboda in ka ta dace da addu'ar mala'iku kan kai ka dace. Mala'iku ma suna cewa amin. Ai saboda a masallacin ana sallah da wa? Da mala'iku. Allah ya dacar da mu. To malike cewa wa huwa qawlu amin, shi da fadar amin ba'da al-faragi, bayan an ida min al-fatiha, daga karatun Fatiha, bil maddi, ta hanyar yin madda, kace amin amin, shi ne malike nihi. Ma at-takhfif li ismillahi ta'ala wa nunuhu madmutun ala an-nida'i wa at-taqdir ya amin. Malaka ma at-takhfif, tare da khaffafa, sauƙaƙawa sunan Allah subhanahu wataala. Nunun kin amin sukun ne gare ta, kasan suna a ƙa'ida ta Larabci, a ƙa'ida nahwiyya, suna baya ɗaukar sukun a ƙarshen sa. Idan kaga kalma da sukun to fi'ili ce, ba shi ma ko ya zama to fi'ili ma fi'ili mudari'i ko fi'ili amri. Amma suna to ko ya zama to imma marfu wa imma mansub wa imma majrur. Amma babu majzum, babu suna majzum. In kaji suna majzum ko to sai in sunan na gargajiya ne, ba Larabci ba ne. Amma kana ta Larabci ba yadda za ba yayi. To malace ita amin ƙarshenta Don mace aminu, aminu, ma'ana shi ya amin. Kaga kadan ala taqdir ala nida. Ba san kun fahimta ba. Ƙarshen don mace ke akan nunun, amma ba ta fitowa saboda shine ƙarshe. Ana ne ma'anarsa kuma da ce Allahumma stajib ko istajib du'ana, Allah karɓi addu'ar mu. Ma'anar amin, istajib du'ana, Allah ka karɓi addu'ar mu. Ita kanta addu'ar in kai akwai buƙatar kai nemi Allah shi mi shi karɓa. Kaga mu yanzu baka muke ba. Mutun zai zo ya sallah baya fatan, baya roƙon Allah ya karɓa masa. Ce a ai mun yi, a to kai karkayya ta da addu'a. Annabawan Allah sun kasance idan suka yi aikin alkhairi to suna bin wannan aikin alkhairi da mi da addu'a. Karanta alqur'ani mai girma. Ya bakar Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahim qawaid min albayt wa Isma'il. Ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suke dora foundation kin ɗakin Ka'aba, suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa muna. In har annabin Allah zai yi addu'a, min babi aula ni da kai mu roki Allah ya karɓa muna. Bal ma sunna ce in kai aikin alkhairi ka roki Allah ya karɓa ma. Mun fahimta, kai sallah Allah ya karɓa maka, ka je kai ma mahaifiyarka kyautatawa ka roki Allah ya karɓa maka. To Allah ya karɓa mana ayyukan da muke yi na alkhairi, kurakure kuma Allah shi yahi muna. Malike cewa wala yu'minu al-ma'mum khalfa al-imam fil jahadiyyati illa idha sami'a qira'atahu. Mamu wanda yake sallah bayan liman to ba zai ce amin ba in har baya jin karatun liman. Yanzu misali, kana muna cikin masallacin nan ana sallah, to sautin liman bai kai waje, to sai yayi amin. To in har shi baya jin karatun wanda ke wajen, baya jin karatun liman, to malaci ba sai ya ce amin ba shi. Duk da a nan idan har ya ji zai faɗa ne saboda ya roki Allah ya karɓa masa, dan addu'a ce aka yi. Ita kanta sallah ma'anarta addu'a ce. Mun bai ci karatun, masha Allah. Malaci wal qunut fi subhi, da kuma yin al qunut a sallar subahi mustahabbi ne. Wanga dai al qunut da muka tarar da kakanni da uwaye suna yi, da zaka tarar kusan duk masallaci ana mi ana al qunut, mustahabbi ne, ba sunna bace. Annabi bai rayu ba akan yin sa dare da rana. To da su malaman malikiya sun ƙarfafa abin, shi yasa aka ga da yake mu nan maza Afirka ta yamma mun fi aiki da mazhabar malikiya. A san fa akwai wanda shi bai ma san mazahibikin nan ba kai Aminu, akwai wanda bai san ma mazahib ba guda huɗu. Shi dai kawai in ka tambaye shi wace mazhaba kake, shi wallahi bai sani ba. Akan wace bai wasanta ba, bai sani ba. Ka riƙe da kyau, akwai mazhaba ta mazhaba farin mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, Imam Ahlus Sunnati wal Jamaa, Imam Ahmad bin Hanbal. Sannan al-Imam Malik, Imam Darul Hijra. Domin shi al-Imam Malik dalibin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Imam Ahmad ya karantar da Imam Malik. Sannan kuma al-Imam Shafi'i, An-Nu'man bin Idris Ash-Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, Imam al-Quddat ko Imam al-Qada, shi kuma dalibin al-Imam Malik ne. Kuna fahimta? To sai wa na ƙarshe? Na'am, Imam muka ce Imam Ahmad bin Hanbali, sannan Imam Malik, sannan Imam Shafi'i, sai wa al-Imam Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala. Wayannan su ne zakarun duniya, sai an tashi kiyama ana ambatan sunansu, sai an tashi kiyama.
Manyan malamai ne a duniya, ya kamata ce kowa ya san su, ka san tarihin su, ka san irin gudunmuwa da suka kawo addinin nan, dan sun barewa addinin gudunmuwa har a tashi kiyama nan gaba. To ba za a samu wanda zai yi ƙoƙari irin nasu ba. Dan dai shi al-Imam Ahmad bin Hanbal yayi karatu gun tabi'ai, yayi karatu gun wa? Gun tabi'ai. Imam Malik dalibin sa ne, shi kuma Malik ya karantar da Ash-Shafi'i. Shafi'i lokacin da aka aihe shi, wannan shekarar ce al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu. Shi kuma Imam Abu Hanifa dalibi al-Imam Shafi'i ne. To su da kaji ala al-Imam al-Bukhari da Muslim, su kuma daliban su ne, suna baya gare su. Ko kun bayyana? Suna baya gare su. To kowanne da tashi mazhaba fa'inta, akwai abin da musulunci ba aya ba hadisi a ciki. To wayannan malaman sun tsayu wajen su seseta su daidaita muna addini. Yanzu duka wannan fiqhin da muke ta karantawa fa, muna karantawa ne a mazhabar al-Imam Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra, malamin ɗan Madina. To da shi Imam Malik dan Madina ne, amma Imam Shafi'i ba Madina ya zauna ba, shi a Makka yayi rayuwa, duk da yayi dan yawo na duniya wajen karatu, su yayi yawo, yayi yawace yawace. Jama'a mun fahimta, wannan yana da buƙata, akwai buƙatar fa kasan su jagorori ne na addini, to kuma suna da mazahib, kuma kowa da irin fatawarsa a cikin wasu ababe. Wani wuri su hadu, wasu wuri kuma su rabu. In ga an ce sun rabu, ni abin da na fahimta, in ga an ce malamai sun yi saɓani, to karatu ne kai karatu ake saɓani, ba irin saɓani namu na yanzu fa na rashin kunya. A su karatu ne ake yi, sai in karanto abin da kai baka karanto sa ba. Kai a garin ku kai fatawa cewa kaza, ni kuma ina ganin kaza. Yanzu misali, bari mu ɗauko mas'ala guda. Mas'alar saki a cikin kalma guda guda uku. Mutun ya ce wa matarsa na sake ki saki uku a cikin kalma ɗaya. Ko kun bayyana wannan mas'alar? Duka wayannan malaman da Imam Ahmad da Imam Malik da al-Imam Shafi da Abu Hanifa, fatawarsu guda ne akai. Duka sun tafi akan cewa idan mutum yayi da ganganci, tallallabiya ta jasa, ya furta wa matarsa cewa ya sake ta saki uku, suka ce ta saku saki uku gaba ɗaya, bai halitta ta dawo sai in ta yi wani aure, ta rabu da wancan mijin ko ya mutu, sannan shi ya dawo ya aure ta. Suna kaga nan sun yi ijma'i akan mas'ala guda, su kawo dalilansu. To sai aka samu a baya baya Ibn Taymiya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, al-Imam Uthaymeen, al-Imam Albani, al-Imam Ibn Baz da sauran malamai, malaman hadisi, sai suka tafi akan cewa a'a, idan mutum ya saki matarsa saki uku a saki a kalma ɗaya, to saki ɗaya za a doka. Kuma sai suka kawo dalilansu. Ko kun bayyana? Yanzu kaga nan su wayanta sun hadu akan mas'ala guda, sun hadu akan fatawa guda, to kuma akwai da suka samu saɓani. To yanzu wanne ne muke akai? Mu irin Ifriqiya ta mu tanan, kana sakin matar ka saki uku, to saki uku ne ya tabbata, shikenan. Fatawa al-Imam Malik muke, kuma fatawa al-Imam Shafi'i, fatawar Imam Ahmad, Abu Hanifa akai aki. To sai mu dawo inda suka yi saɓani, shine mas'alar mace mai ciki cikin watan Ramadan. Idan mace na da juna biyu ko mace mai shayarwa, azumi ya zo ba ta iya yin azumi, to ya hukuncin ta yake? Anan malamai sun yi saɓani akai. Shi da al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad, Abu Hanifa suna huri guda. Al-Imam Malik ya tafi akan tashi fatawa, al-Imam Ahmad ya tafi akan tashi fatawa. Suka ce, wasu suka ce mace mai ciki idan tana jin tsoron abin da ke cikin ta zai iya salwanta ko rayuwarta ta salwanta, to za ta aje azumi ne bayan wata, bayan ta yaye shi ko ta haihu sai ta rama. Fatawar ɗaya daga cikin su wa'annan malaman. Wasu ka ce a'a, abin da za ta yi shine za ta ciyar, za ta yi za ta ciyar duk inda ta da mudu ɗaya, kuma idan watan Ramadana ya wuce kuma za ta rama. Imam Shafi'i ya zaga ce a'a, ya ce shi a tashi fa'inta babu ciyarwa akanta kuma babu ramko. Kuma kowa fa dalili zai kawo, ba suna magana ba ne a haka. To wannan shi ake cewa karatu saɓani. Amma yanzu saɓani yanzu dan kawai baka yi min ba na ka faɗi wata magana, wala Allah magana ce mai harshen damo, sai in kama inda take da munin sai in zo zai maka raddi akai. Haka ne ake taya social media. To amma su ba haka ba ne, kuma dukkanin su sun laminta da cewa duk abin da za su faɗa na ilimi na karatu, to idan ka samu abin da yafi hujjar ta fita su, zaka iya aji nasu ka ɗauki abin da yake daidai. Kun bayyana duka wa'annan malaman sun yarda suna kuskure. In ka ji mutum malami ya ce maka shi bai kuskure, to sakare ne. Cikin malaman ma sakaran malami ne, wawa sobo, bai sai aikin da yake yi ba. Duk duniya mutum guda ne baya kuskure a cikin malinta, Annabi Muhammad. Amma duk wani malami ana iya a ɗauki maganarsa ko a yadar. Duk sun faɗi haka. Imamu Malik ya cewa duk zance na duniya, duk mai zance ana iya karɓa a aje masa kayansa, ko a karɓa ko a maida masa kayansa, banda mutum guda in na kabarin Annabi Muhammad. Yace kuma idan ka ji wani abu da na faɗa, sai kai karatu ka gano cewa ga abin da yake mafi daidai, to ka aje wancan karatun nawa ka riƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fatawar Malikiya da muka sha bamban da su a wasu wurare shine idan ana sallah, misali ana sallah nan, to sai ga masallaci ne na makaranta, to kuma an raba su. Malaman Malikiya suka ce bai halitta ba mata su bi wannan masallacin sallah. Yanzu misali masallacin City a University, a ce ga maza ga mata, haka ne? To a fatawar Malikiya bai ka dacewa mata su bi masallaci sallah saboda ba sa jin karatun liman. To sai aka ce aka maka Allah ana samun lasfilika. Suka ce eh, mun yarda akwai lasfilika, amma kuma ana iya ayi kufir. Sai su yaya? Kun baita? To amma malaman Shafi'a sun tafi akan cewa ba laifi inda har za su je sauti liman za su iya sallah. Allah ya datar da mu. Wallahi mu je zuwa karatu, akwai karatu jibge. Allah akwai karatu. Wannan duka wayannan littafan fa duka gaba ɗaya haka dangane da risala, duka matashi duka matashiya ce ta karatu, ba shi wani karatun tsantsa. Yanzu ka ɗauki littafin risala da wanda za mu je nan gaba in Allah ya yarda. Malami ne fa yana da ƴan yara shekara 11, 13 sun haddace alqur'ani mai girma. Shekara 11, 12, 13 sun haddace qur'ani. To shi bagarge ne, iya abin da ya karanta qur'ani ne. Sai ya zo wajen gun alqairawani ya nema da ya rubuta masa littafi na ibada, saboda ya sa ma ɗalibansa wa'annan ƴan yara shekara 10 10 su iya ibada. Sai rubuta masa risala. Domin yanzu galiban limankin ƙauye ya kai ya tuke karatu ya ƙare risala. Ba na ƙauyen ba, na birnin ma akwai musu karanta risala ba. A nan birnin ana samun limamin da bai taɓa karanta risala ba. A ce wannan limami ne ya kai ƙarshe. Kwanan baya muna wani dattijo ya kira ni daga wani gari, limami ne bala ya fi shekara 20 yana ba da sallah ta juma'a. Ya ji wani karatu da muka yi haka, yana cikin masu bibiyar karatu suka social media. Sai ce malam a taimaka mana da littafai na gado. Ya ce mu a nan ƙauye iya dai ƙarshe littafin gado wanda muke takama da shi shine babin gado na cikin risala.
An zo ƙarshe. Kaga ina faɗin wannan magana ne saboda duka gaba ɗaya na ga mafata ku ne gaba garan. Mu kama, wallahi mu tashi mu karatu. Wallahi mu tashi mu karatu. Dattiza wannan malaman mu zauna gaban su, ka buɗe littafi gaban malami min gilafin ila gilafin. Mu raba kanmu da saurare saurare, mu je ka zauna a gula maka tun daga duk harafi harafi a fassara maka shi. Dan nan daga ɗalibai za su zo gaban ka karatu kuma kai baka karanta ba. Akwai wani abu da ƴan izala suke yi, da musamman ɗaliban ilimi na izala, kuskure da muke yi. Shi da wani malami zai je fassara littafi, sai ka ɗauko ka sa a waya ka dinga saurare. Babban haɗari ne, kuma zaka tsara mutane akan kuskure wallahi. Je ka buɗe littafi gaban malami, akwai albarka a karanta maka shi tun bangon gabas hannaya ma a sauke ma shi. Shi ake cewa karatu. Ko gun baita da haka ake karatu, amma da saurare wallahi ba karatu. Ana dai wani abu zaka sa mutane cikin rudani. Allah ya samu wani lafiya. Ina fatan ku fahimci abin da nake ni ko? Haka mu dage, yanzu ne karatun yake. Allah ya taimake mu a cikin abubuwan da muke gabatarwa. Malai ke cewa wal qunutu fi subhi faqat ba'da faragh al qira'ati fi ar-rak'ati ath-thaniya qabla ar-ruku'i sirran. Da yin al-qunutu gabanin aje a bayan kare karatu a raka'a ta biyu kafin aje da ruku'i, ana yi ne kuma a asirce. Shi yasa in ka zo masallacin ne na ɗan gargajiya da ɗan al'ada, zaka iske da an raka'a subahin da an yi ƙarshe sai ka ji liman yayi shuru, kowa ya sugum, haka ne. To kunutu ake yi. To ga abin da suke faɗa, duk da addu'a ce daga bakin Annabi Muhammad. Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, ya Allah muna neman gafararka, wa nu'minu bika, ya Allah mun gaskata ka, wa natawakkalu alayka, ya Allah mun dogara gare ka, wa nusni alayka alkhayra kullah, ya Allah duka wani alkhairi muna danganta sa gare ka, muna yaba sa, muna yaba wannan alkhairin. Nashkuruka, ya Allah muna ƙara godiya gare ka, wala nakfuruka, Allah ba ma kafirci, ba ma maka butulci, wa nakhna'u laka, ya Allah muna kankantar da kai gare ka, wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka, ya Allah mun ciratu mun bar duk wanda ya butulce maka. Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah gare ka kadai muke bauta ma, kai kadai muke bautawa, walaka nusalli, kuma gare ka kadai muke sallah, ba wanda muke ma sallah sai kai, wa nasjudu, kuma kai muke dorawa goshi kasa, wa ilayka nas'a, ya Allah kuma gare ka muke nas'a, muke rigangantu don samun ladarka, wa nahfidu, kuma ya Allah gare ka muke wato muke jin tsoron azabarka, muna gaugawa ta hanyar yin aikin alkhairi, muna gaggawa da yin aikin alkhairi kuma muna jinkirta shari saboda jin tsoron haɗuwa da kai. Narju rahmataka, ya Allah muna fata muna ƙaunar ka sada mu da rahamarka, wa nakhafu azabaka, muna kuma jin tsoron azabarka aljidda wanda ke da tsanani, inna azabaka bil kafirina mulhiq, tabbas addu'a azabarka da duk wanda ya mutu yana kafiri zai hadu da ita. To wannan addu'ar kun ga ta ko? Kun ga ai akwai fa'ida ciki ko? To amma dai a wannan wurin dai a riƙe cikin sallar subahi a tayi bai da tabbaci daga manzon Allah. Amma ba laihi zaka dinga yin kayan in ka sauka dinga yi, ba laihi ka dinga roƙon Allah da wa'annan kalmomi sun zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce waddu'a ba da tashahhud thani, da kuma yin addu'a bayan tahiyya ta bi. Yin addu'a bayan tahiyya ta bi. Wallahi wasu da yawa ba su addu'a. Kaga mutun ya mutsi ƙare sallah ko shi gidan uba ba mu sani ba. Ba mutun ya mutsi shi bar la haula wala quwwata illa billah. Ga mutun in ya je kasuwa zai iya haƙura yayi awa 3 awa 5 ba wanda ya zo ya taya. Kuma fa gobe bai hana gobe ya zo ya zauna a cigaba da zama. Amma sallah yana shiga shab shab ya matsu. Wannan wace irin musiba ce? To ka dinga tsayawa kana addu'a bayan tahiyya ta ƙarshe. Daga cikin abin da zaka roƙa, ka roƙi Allah ya kare ka daga ababe guda huɗu, mun yi bayanin su. Sannan kuma ka dinga wa kanka addu'a. Kuma daga ciki ka dinga roƙon Allah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Duk da wasu malamai sun ce bayan an kare sallah ake yin ta.
Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni, ala zikrika, na zamanto mai yawaita ambatanka, wa shukrika, Allah ka taimaka min na zamanto mai yawaita maka godiya, wa husni ibadati, kuma Allah ka taimake ni na zamanto mai kyautata ibada dan kai. Manzon Allah ya wani sahabi Mu'az dan Jabal ne ko Mu'az, manzon Allah masa wasiya ya ce kakkabar duk bayan sallar farilla, kakka kuskura kai sallar farilla ba ku roki Allah wa'annan ababen ba. To mu fa yanzu wani in ya zo kawai sallah kawai shi dai kawai kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu. Allah ya sauƙi. Ita alqunut kashi biyu ce. Akwai kunutu da ake yi wanda kawai mutum zai kunutu ne, kuma akwai kunutu nawazil ta in wata musiba ta sabka. Yanzu irin wannan ta kwanan bayan nan ta halin da ƙasar nan ta shiga, kaga malaman Niger Allah ya saka musu da alkhairi, na kowace jaha sun yi iya ƙoƙarin su, ana tara al'umma ana yi kunutu saboda musiba ta sabka, annoba ko to ta sabka, ana yin kunutu ne idan aka dago daga ruku'i kafin aje sujuda in ta annoba ce. Amma irin wakace kuma kafin aje sujuda a ruku'i ake yin ta. Mun bai karatun ko? Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu wange lafiya, Allah ka iya mun abin da ba mu iya kawo mu. Maliki cewa wa taqdimul yadaini hina yahwi bihi lis sujudi, da kuma fara gabatar da hannu lokacin da mutun zai sunkuya sujuda. In zaka tai sujuda so ake hannayenka surge ta guwayunka tafiya. Ko kun bayyana? So ake hannunka ya rige guwayunka tahiya, kake na ɗan bariki sai an tura guya sannan hannu ya zo. A'a, hannu ke tafiya sannan guwawu su zo bayan hannu. Hannunka zai fara tabo ƙasa in zaka tai sujuda, sannan kuma aha sai guwawu su zo. Mun fahimta? Masha Allah. Wa taqdimur rukbatayhi ala yadayhi inda alqiyam, da kuma gabatar da guwawu akan hannaye lokacin da zaka tashi. Idan zaka miƙe tsaye to kuma guwawu za su fara tashi gabanin hannu. Ba sai kun gane maganar ba. Yanzu misali, ai wannan ya kamata a gwada. Alamin mikrokin ku riƙe shi. Idan mutum zai ta sujuda, to so ake hannunka ya fara Allahu akbar, kaga hannu ya fara tafiya. Amma idan zaka tashi to kuma kafa guwawu ake son su fara tashi gabanin hannu. Wannan shine karatun. Allah ya dace da mu. Abu ba sai ka doka ba, almuhimmu mu dai gane karatu. Mun fahimta? In zaka tashi sujuda hannu zai fara tafiya, in zaka tashi kuma guwawu zaka fara cirewa. Wannan shine sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malace wa aqdi al-khinsar wal binsar wal wusta min al-yadayn al-yumna maddat as-sababati wal ibham minha fi at-tashhudayn, da kuma aqd liƙewar al-khinsar, wannan shine khinsar, bunsar, wusta, wannan kuma sababa, wannan ibham. Khinsar, bunsar, wusta, sababa, ibham. Mun fahimta? Wayannan su ne sunayen kowane yatsa da sunan shi a larabci, kowane yatsa da sunan shi. Wannan shine khinsar, wannan binsar, wannan wusta, wannan sababa, wannan kuma ibham. To idan ka zo sallah da khinsar da bunsar da wusta duka zaka jinke su, zaka game su haka. To sai kuma shi kuma as-sababa da al-ibham kuma sai ka miƙar da su haka, ka dora su, ka game su haka, sai wannan ka miƙe su haka ake yi. Na da hannun dama ba hagu ba, dama ba hagu ba. Dan wani zaka shi duka hannu biyu kamar kiliyanto. Hannu ɗaya ake sanyawa, hannun dama ake sanya. Kun fahimta? Wajen tashahhud, wajen attahiyya, shi ma sai in an zo tahiyya ake yin wannan. In ba tahiyya ba ne zaka zuba su ne, amma in tahiyya ta zaka yi haka, ka jimke wa'annan guda uku, sannan wannan guda bin ka miƙar da su su kalli gabas akramaka Allah. To kuma daga nan kuma wa yuharriku sababata, sai ka dinga motsa wannan sababa manuniya wanda ake kashe da ita kiyaye, ka dinga motsa ta, kana dan motsa ta.
Wajen motsawa da kake so zaka motsa, ka dinga motsa ta, kana yi kana tahiya kana motsa ta. Shine haka manzon Allah yayi. Annabi ya ce wannan motsin fa yana korar da shedan. Wannan motsin haka shedan ya tsane shi. Cikin duk abin da mutum yake na sallah, ba abin da ke bakantawa shedan dare kamar yaga kana sallah kana motsa hannayenka. Ba hurin da ake wasa ba kuma kana motsawa saboda annabi ya karantar. Abun akwai zahi ga shedan. Ko kuma yanzu kun aje, ba haka ba ne? Ba mu aje ba. Mun riga mun rabu da wannan ko? Allah jama'a mu ko mu dinga rikewa abin da aka karantar da mu. Allah ya sa mu na albarka. Mala ce wa ya'taqidu bil isharati biha annaha mitradatun lishaitan. Ka kudurta a zuciyarka cewa wannan kada hannun da kake yi kana kada shi yana kore marto ne, jibgegen katan marto ne wanda yake buge shedani. Wa yabsutu al-yusra, malace su kuma hannun dama yabsutu, sai ka shimfida shi, sai ka shimfida shi akan mi guwawun, ka shimfida shi haka zaka watsa shi akan guwawu. Wa wada'ul yadaini ala ar-rukbataini fi ruku'i, da kuma daga sanya hannu a guwawu wajen ruku'i. Wasu ba wasu na riƙe damtsen kafa, ba a riƙe da wani zai riƙe kwauransa, a'a, ana riƙe, ana dora hannu ne akan guwawu kuma watsa su ake yi. Wa wada'uhuma hazwal udhnaini aw qurbahuma fi sujudi, da kuma sanya hannayen su zamanto daidai kunne ko kusa da kunne a sujuda. Haka zaka dora goshinka to daidai kunnanka inda kake dora kunne ko kusa kusa da su, kakka matse su. Mun bayyana ko daidai hanci ko kaga hanci na kusa da eh a ai duk mun faɗa cewa duk wanda ya dora goshi shi kadai bai dora hanci bai sujuda ba. Kamar dan jumma ne da dan jummai da sujuda, dan jummai dan jummai. Yanzu misali waye kuran idan ka sa filis baka sanya muwan ba, tana kawo ta, tana ba da wuta. To haka shi ma sallah idan ka dora goshi baka dora hanci ba, to baka yi sujuda ba. Ka dai dan abin da kai ka taso ka Allah shi yahe maka. To malaci a nan kuma in ka zo yadda ake dora hannaye shine ka sanya su kusa da kunnanka ko kuma daidai kunnanka, seti da kunnanka a cikin sujuda. Ina fatar mun fahimta. Sai malike cewa wa mujafatu ar-rajuli fi sujudi bayna rukbatayhi wa bayna mirfiqaihi wa janbayhi wa bayna fakhidayhi. Namiji ana sanya dan buda tsakaninsa da hannayensa da kuma kube sakanka matse hannunka da kube. Akwai wanda in ya zo yake ga ya matse kamar mai emasi. So ake ka dan buda su, kakka matse kamar kana jin sanyi. To so ake ka dan buda su. Sannan kuma kakka matse ka tattarin nan ka suma ka buɗe su. Amma nan malamai suka ce wai ga maza, to har mata ma abun ya shafa. Saboda wajen ibada ba abin tsakanin namiji da mace. Mun fahimci karatun ko? Malai yake cewa wat takbiru inda shuru'i fi afil af'ali, da kuma kabbara a cikin wajen somawa cikin ababe, cikin duk abin da zaka yi na sallah kai kabbara. Illa fi takbiratul ihram qiyam, banda kabbara ta tsayuwa, min ithnataini, daga raka'a guda biyu. Idan kai raka'a biyu, idan kai raka'a biyu to baka yin kabbara sai in ka miƙe. Zai da aka zauna kai tahiyya, to sai an miƙe tsaye ake yin kabbara. Shine abin da malai yake so ya to dan ya ci karo da maganar malaman hadisi. Malai fa innahu yukabbiruha ba'da ma yastawi qa'iman wat tawarruk fil julus, da kuma at tawarruk, zaman da muka yi satin da ya gabata ko wadanda ko can ne, can ne muka yi shi. Muka ce at tawarruk zaman da ake yi a cikin sallah na ƙarshe, zaman tahiyya ta ƙarshe, ba haka ake yi ba a zaman tahiyya ta farin ko kuma zama na aje raka'a. Wasu diyawa ba su iya wannan zaman ba, kuma annabi ya karantar da mu, masoyin mu, dan gatan Allah, masoyin Allah, Allah ya sada mu da shi a aljanna. In ka zo a raka'a sallah mai raka'a guda uku ko huɗu, idan ka zo zaman ƙarshe to tawarruk zaka yi. Me tawarruk? Shine mutun ya zama a saman duwansa na dama, ya zama a saman duwansa na hagu afwan, sai ya zuro kafarsa ta hagu, sai ya kafa kafar dama.
Shine tawarruk. Ai mun gane sako? Eh, a gwada ko yadda annabi yake iya zo zaman ƙarshe, zaman ƙarshe tawarruk shine haka. Kun ga haka? Wannan kun ga na zo na tsawon akan dagi na hagu. Wannan kafar ka zuro ta haka, zaka zuro ta, wannan kuma ka kafa ta. Wannan shine tawarruk. Shi ake yi a zaman ƙarshe a sallah mai raka'a guda uku ko huɗu, amma sallah mai raka'a guda biyu kawai haka zaka zauna. Wannan shine zaman sallah. Iqla'a malamai su magana akan wannan zamar, shin ya dace ko bai dace ba? Wasu sun hana yin sa kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ga wannan zaman. Allah ya datar da mu. Mun bai ci karatun yanzu? Masha Allah. Aha. Eh. Shi kaida al'amin, kaidar sallah in dai za a tsaye da sahu yadda ya kamata to ba za a samu matsala ba. Duka wannan matsala kaga ana cewa an matse saboda ba a daidai, wani ya ɗauki daidai wurin da yafi ƙarfin sa, wani kuma zai zo ya san ga irin tsawon sa kuma ba zai iya tsaya daidai ba sai ya matse. To shike kawo matsala. Amma da kowa zai tsaya tsayin da ya kamata, to ina tabbatar muku babu wata matsala da za a fuskanta a cikin sallah. Shi ma ina ganin ya kamata nan da gaban limamai su ji tsoron Allah, su dinga bi sahu sahu suna gyara mutane sahu. Da har yanzu ba a yi sahu ba har yanzu. Haka ne? A zo kaga mutum ya zo yayi wani jibge cikin masallaci kamar buhun wakin awara, abun ba tsarin kallo, kuma sallah ce aka zo yi. Allah ya sauwake. Akwai sauran lokaci? Aha, ina ne muka tsaya na a tawarruk? Eh. Shin mutum zai iya yin addu'a a cikin sallah da yaren da ba larabci ba? Shine tambayar ko? Malumai su yi tattauna akan wannan mas'ala, suka ce bai kamata ba, bai inganta ba. In za ka yi tun saboda sallah ce to kawai za ka yi da yaren larabci. To amma wasu sun dan sauwaka cewa in har mutum bai iya larabcin ba, tuna bana shi ne a sirce, ba laifi zai iya gabatar da shi da yarensa na Hausa ko na Filatanci ko na Buzanci ko Zabarmanci ko Gurmanci ko duk yaren da yake ji. Sai dai suka ce kuma ba a bashi lasisin ya tayi ba, dole sai ya je ya koya dan yayi da Larabci, ya koyi Larabcin dan yayi da Larabci. Allah ya datar da mu. Na'am, tafaddal. Eh. Idan mutun ya zo? Eh. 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 Zaman tahiyar farko za shi gare sa. Zaman tafiyar farko za yi, ba zai tawarruku ba. Shi tawarruku ana shi ne a zaman ƙarshe kadai. Liman gare sa raka'a ce zaman ƙarshe ne, shi kuma raka'a zaman farko ne gare sa. Haka shi sai zaman farko, liman ya zama na ƙarshe. In ya zo ƙarshe, in ya cika sallarsa zai tahiya, sai ya zaman da yake a karantar da mu a sunnance. Mun bai karatu? Allah ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muka faɗa, kurakurai kuma Allah subhanahu wataala ya yahi muna. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, muna masu kaskantar da kai ga Allah, wannan ƙasar tamu Allah ya kawo muna agaji a cikin ta. Allah ya tsare mu na ƙasar mu, ya tsare iyakokinta, ya tsare mana jami'an tsaron mu, ya ƙara wa rayuwar tasu albarka. Allah duk wanda ke nihin mu da sharri, Allah ka mayar masa da kayansa. Ya Allah, duk wanda ke kulla mana makirci, Allah ka mayar masa da kayansa. Ya Allah, duk mai nihin mu da alkhairi, Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, duk wanda ya sanya mu gaba, ya Allah, ba mu da wani ƙarfi ko dubara sai gare ka. Ya Allah, mun hada ka da su, Allah ka yi musu abin da ya dace da su. Allah ka sanya mu wanye lafiya, ƴan kasuwan mu manya da ƙanana, Allah ya sanya albarka a kasuwanci, Allah ya sanya albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.